Alhamdulillah jama'a, a yau ne aka kawo ƙarshen zaman da Netanyahu ya yi da shugaban ƙasashen Amerika, kuma ce shugaban ƙasar Amerika da kuma yankin Europe gabaki ɗaya. A tattaunawan da suka yi kuma suka gudanar da cewa na tsawon kwanaki kusan 3 zuwa 4 da suka yi suna tattaunawa, su yanzu dai sun yanke matsayar cewa shi Netanyahu ya yanke matsayar cewa zai ƙara farmakar Iran saboda dalilai kusan guda huɗu zuwa guda biyar. Dalili na farko, ya ce wai ya gano da cewa fa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta dakatar da ƙera nukiliyar ta ba, kuma asali ma an hango gurare daban-daban, ba ma wanda ita kanta ƙasar Amerika ta kai wa hari ba, akwai gurare daban-daban wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin ƙirƙiran makamin nukiliyanta. Kuma sannan sun tabbatar da cewa muddin idan ba Iran ɗin suka kai ƙasa ba, to fa wannan barazanar da suke samu na 'yan kwanakin nan, musamman yadda makawamanmu ta kowane ɓangare suke samun ƙarfi da kuma kai ƙarfin hare-hare da kuma makamai, cewa duka suna samu ne ta hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan. Inda suka fito suka tabbatar da cewa dole ne ba za su taɓa samun nasara akan dakarun Hamas ba, kuma haka ba za su taɓa samun nasara akan dakarun Yemen ba, hasali kuma ba za su taɓa samun nasara akan dakarun musulunci na Lebanon ba, kuma sannan ba za su taɓa samun, hankalinsu ba zai taɓa kwanciya da samun Siriya akan cewa ta zama tasu ga baki ɗaya ba, saboda har yanzu ana samun mukawaman da suke kaiwa gwamnatin 'yan ta'adda ta Siriya hare-hare. Kuma sun tabbatar da cewa jigon, ko kuma in ce bishiyar ga baki ɗaya tace Jamhuriyar Musulunci, inda suka tsaya suka tattauna cewa fa lazim ne sai sun kai mata hare-hare, kuma lazim ne sai sun ƙara farmakarta. Inda Donald Trump ya fito ya ƙara nuna wa Netanyahu cewa duk da dai bakin su ɗaya akan cewa ya ba a hankali, suna da suna lallaɓar Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran akan zaman sulhu yadda za a sasanta da ita, ta ajiye kudurinta na ƙirƙirar nukiliya, kuma sannan ta yi wa yaranta waɗanda suke Lebanon da wanda suke Yemen da kuma waɗanda suke cikin Gaza magana akan su ajiye makamai, a zo a daidaita, a zauna lafiya. Kuma kowa ya riga ya san da cewa wannan kudurin ba zai taɓa tabbata da wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba za a taɓa barin ƙasar mamaya ta zama ita ce sarki a yankin Middle East ba, baƙo ba zai taɓa zama ɗan gari ba, ko mun shekara nawa za a yi. Kuma sannan suka fito suka tabbatar da cewa idan hakan ba ta yiwu ba, idan zaman sulhun da yadda suke bin Iran akan cewa ta zo su zauna, yadda suke binta na rana daban na safe daban, in har hakan bai yiwu ba, to yana da damar da zai kai hare-haren shi inda yake so ya kai a ƙasar Iran. Allah sarki! To mun dai ga na farko, mun ga harin farko ba ku sha da daɗi ba. Asali ku da kanku kuka zo kuka nemi, kuka dinga bin ƙasashe akan a zo a yi sulhu, kuma an zo an yi sulhu. Sannan gubar da kuka zo kuka dafa, kuka dasa a Jamhuriyar Musulunci na amfani da baƙi da kuma amfani da 'yan ƙasa da kuma amfani na jikin gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan, mun ga yadda Jamhuriyar Musulunci ta dinga bi tana tace su, tana kamawa. A yanzu haka akwai mutane sama da wajen 3,000 wanda Jamhuriyar Musulunci ta kama, 'yan ƙasa da kuma ba 'yan ƙasa ba. Asali ma baƙi, a yanzu haka baƙi akwai 'yan ƙasashen da aka kora ga baki ɗaya, wanda ga baki ɗayansu ita kanta Mossad ɗin ne, ko kuma ce ita kanta ƙasar Isra'ila ne ta turo su a matsayin 'yan cirani domin su zo su mata leƙen asiri. Duk wannan Jamhuriyar Musulunci ta riga ta yi clearing ɗin shi, yanzu ba abin da ya rage mata illa iyaka gaba da gaba da ku. To ba ku samu nasara gaba da gaba ba, ku samu nasara da munafurci ba ma da zamba cikin aminci, ba ku samu nasara ba, barantana kuma a ce wai za ku je ku yi yunkuri ku zo kai mata hare-hare. Kuma sannan abin da ke so jama'a su gane, duka wannan batun fa ba wai batu ne ake na nukiliya ba. Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran fitowa ne kawai ba ta yi ta faɗa ba, amma mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta mallaki nukiliya ba ma tun yanzu ba, sama da wajen shekara 10 ma ko kuma 7 wanda suka wuce. In an ce tana da shi ya fi 100 ma ba za a yi musu ba. A'a, su yanzu babban burin su so suke duk yanda za a yi, idan ta ƙarfi ta gagara, to a zo a yi a matsayin sulhu, a zo a sasanta, a ba Iran duk wata dama da take so a bata, domin dai ta bar ƙasar Isra'ila, domin dai ta bar yankin Middle East, domin dai ta bar ƙasar Yahudu ta ci gaba da mallakar ƙasashen da ta zalunta. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma hakan ba zai yiwu ba. Asali ma fito na fito ne kawai tsakaninsu da shi. To a yanzu dai zama ya riga ya ƙare akan cewa in har Jamhuriyar Musulunci bata dawo teburin sulhu ba, To ƙasar Iran, ƙasar Yahudu tana da izinin da za ta kai mata hari. Wai ka ji raina hankali, kai da aka fi ƙarfinka ka kawo aka kora ka, kuma kai ne kake da ikirarin da ƙudurin cewa wai kai ne za ka kawo hari. Mutanen nan sun raina duniya hankali. A lokacin da duniya take ta ƙara ɓarke musu, yaƙe-yaƙe yake ta ƙara jawo musu, duk da suna ta ƙoƙarin toshe shi, amma abubuwa sai ƙara kwasowa kusa yake, sai ƙara tunzirar da su ake, sai ƙara jawo su ake duk yanda ba sa so. Tun daga jamhuriyar ga ƙasar Rasha nan a cikin 'yan kwanakin nan mugayen har-hare take kaiwa, har ma yanzu ta fara kai har-haren da tana taɓa 'yan babu ruwana. Ga ƙasar Iran nan tana ta ƙoƙarin jibga manya-manyan makamanta a Taiwan na ƙoƙarin yunƙurin ƙwace ta gabaki ɗaya. Kuma sannan ga ƙasashen da suke jikinsu irin su Masar da kuma ita kanta jamhuriyar Musuluncin da su Afghanistan da su Pakistan da kuma da Bangladesh suna nan su ma suna ta ƙoƙarin nuna ba ku isa ba, ba ku isa da mu ba. A lokacin da take da tsaro yake ta ƙara taɓarɓare musu, a lokacin kuma suke ƙoƙarin su jawo kansu bala'i. Wallahi ƙarshen su ne ya zo. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, kuma mu yi addu'ar cewa Allah sa a ƙasar Yahudu ta yi kuskuren kai manya-manyan har-hare a jamhuriyar Musulunci, to a lokacin ne za a musu barin da ba su taɓa tunanin za a yi ba. A ci gaba da addu'a ana. Wato jama'a, wannan da kuke gani ƙasar Congo ce. A lokacin da sojojin ƙasar suke ta kutsawa, suke ta samun nasara akan guraren da 'yan ta'adda suka ƙwace, wato 'yan tawayen ƙasar. To a wannan guraren fa, duk inda aka ce akwai wata ma'adana ko ta tonon zinari ko kuma ta mai ko kuma ta wani abu dai daban, to idan aka je aka samu nasara a wannan gurin fa, mafi akasarin waɗanda suke aiki a wannan gurin za a samu Turawa ne. Mafi akasari Turawa ne, kuma Turawan nan yawancinsu 'yan America ne, 'yan Faransa ne, 'yan Europe ne, na yankin Europe ne dai gabaki ɗaya. To a yanzu dai wa'annan da kuke gani Turawan da su wa'annan sojojin ƙasar suka samu nasara a inda suka ƙwace ne, inda suke ta fitar da su. Ba kawai ana magana ɗaya ba ko biyu ba, ana magana sama da 300 ko 400. Duk guri ɗaya za a samu sama da mutum 100 ko kuma sama da mutum 150. Wannan a ƙasashen kenan fa. Kuma wannan ƙasar ina ganin ta fuskanci sama da shekara 20 ana rikim, ana yaƙi a cikinta, wanda a kwanakin baya mun ɗauko kawo muku labarin, kuma abin ya zo ya kwanta. To a yanzu dai haka ƙasashen suna nan suna ta samun nasara, wani gurin suna ta samun fatattakan 'yan tawayen. Duk inda aka ce akwai ma'adanai a gurin, ko na mai ko na zinari ko dai na wani abin daban, to in dai za a zo wajen nan a samu nasara a kai, to fa sai an samu Turawa a ciki. Duk da dai wani guri akwai filin sauka da tashi na jirage, wani gurin ma kafin a zo sun gudu, wani gurin ma duk wani abin da suke iba nan take ake ɗaukan shi ake tafiya da shi su ƙasashen da ake saidawa. To wa'annan fa su ne illa, su ne wai Turawan, su ne wa'anda suka kawo mana ci gaba, su ne kuma wa'anda suke cewa mu zauna lafiya, su ne kuma wa'anda ake tunanin cewa su za su kawo mana ci gaba a ƙasar mu. Duk gurin da kuke ganin ana rigima fa, za ku je ku samu da 'ya'yansu a gurin, da sa hannunsu a gurin. Asali ma wa'anda ake ba makaman, za ka samu su suke ba da makaman domin dai a yi ta rigiman don su yi ta satar arzikin ƙasar suna fita da shi. To a kwanakin